أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 9 ga watan Rajab, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 30 Disambar 2025, wanda kai tsaye ana sauraron mu daga wannan gari na Madawa a cikin wannan makaranta ta ɗaya daga cikin manyan-manyan malumanmu, shine Malam Jibril. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa irin ayyuka da ake na karantar da al'umma da sauran al'amurka. Wanda a gulguje tun jiya, kamar yadda malam ya yi bayani, an nemi mu zo mu ce wani abu, to sai muka ga wurare irin wannan wanda babu aiki sai karantar da mutane da ayyuka na alkhairi daban-daban, ba magana a zo a yi wani sabon karatu ba ne ko wani sabon al'amari. Sai dai muka ce za mu yi abin ne a babin tunatarwa, saboda tunatarwa tana amfani ne ga mutum wanda yake mai imani. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin bayin shi wanda suke masu imani da ni da ku baki ɗaya, kuma ya sa mu daga cikin bayin shi zaɓaɓɓe. Wanda a gulguje insha Allahu ta'ala za ni magana kamar yadda malam mai gabatarwa ya gabatar cewa za mu yi magana kan abin da ya shahi duwaran nisa fi bina'il Islami wal umma, shine gudunmuwa da mata suka ba da ko da mata suka ba da ko da za su iya badawa in mun ɗauka yanzu a wurin gina musulunci da kuma gina al'umma. Kenan shine le rôle des femmes dans la construction de l'islam et de la communauté, shine irin gudunmuwar da mata suka ba da can baya wurin gina al'ummarsu da kuma gina addininsu, wanda tunatarwa watakila zai sa ta yi amfani ga matan wannan zamanin domin su yi koyi ga wancan mata wanda suke magabata. Wanda gaskiya alhamdulillah in ka ɗauka tahiya ana ta samun ci gaba, ana ta samun canji. To amma musamman wurin uwayenmu mata, su ne har yanzu akwai wasu abubuwa wanda sun maƙale musu ƙwarai, sun kasa rabuwa da su domin tasirantuwa da wasu al'adodi da sauransu. Insha Allahu ta'ala za mu ɗan ba da labarin wasu daga cikin mata magabata, irin yadda suka taso suka sadaukar da komi nasu domin su ga sun yi tarbiyya mazajensu kuma sun yi tarbiyyar ɗiyansu kan abin da ya shahi taimakon wannan addinin da kuma gina wannan al'umma baki ɗaya. Kamar yadda mawaƙiya take cewa mata su ne duniya, a ko su ne me? Mata su ne duniya, su ne daɗin duniya ko? To annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce ad-duniya mata'un ko? Wa khair mata'iha sai ya ce mi? Almar'atu salihah. Ke fa matan da kika ji mawaƙiya tana cewa mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, ba ha kowace mace take nihi ba. Akwai mace da matsala ce cikin duniya.
Akwai macen da mijinta ji yake shi da makon siriya aka kai shi aka liƙe shi, ya yi jin daɗin zama can saboda ya zauna tare da ita, saboda bala'inta da tashi hankalinta. Amma haka ne ko ba haka ba ne ba? To in kuka ji ana magana ba kowace mace ba, ana maganan mace wadda ta amsa sunanta mace. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake bayanin cewa su mata yana daga cikin baiwar da Allah ya musu shine ya sa ci gaban al'umma da dama a hannun mata. Ta yaya? Shine ya ce duk wani mutum da zaka gani a duniya ya taka wani mataki, babban mataki, ya ce to sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da abu biyu ko kuma abu guda. Menene? Sai ya ce sai da Allah ya azurta shi da uwa ta gari. Muna fahimta? Ya ce da kuma mata ta gari. Ya ce in mutum ya rasa uwa ta gari ba lallai ya cimma abubuwan da yake so ya cimma ba a rayuwa. Haka in mutum ya rasa mata ta gari shi ma ba lallai ya cimma abubuwan da yake so ya cimma ba. Ba sai muna fahimta ba. In kun lura, uwaye mata in suka gama tarbiyyar yaro namiji, wa suke ba? Matar shi. Ko? To in Allah ya sa aka faɗo hannun wata doluwa, sakara, wawuya mara alƙibla, sai ta zo duk ƙoƙarin da uwan nan ta yi ta lalata shi. Ko ba haka nan ba ne ba? To kenan kun ga shi yasa wani mai hikima yake cewa mace ta gari ba ɗanta ba ne kawai ɗa a wurinta, ita ɗan kowa nata ne. To ke ki tambayi kanki tsakaninki da Allah, ɗiyan kishi yake ma kin maida su ɗiyanki, balle ɗiyan maƙwabta, balle ɗiyan unguwa ko balle ɗiyan gari. A yanzu mata ci gaban su ya kai ko wucewa suka yi suka ga yara suna haɗa sai su ce aku bar su ɗiyan zamani ne. Ko? To ke naki ba na zamanin ba ne ba. Wannan yaran da kike kallon suna faɗa kika ce a bar su ɗiyan zamani ne, cikinsu ne wani zai girma ya ga ɗiyarki ya ce yana so. Ko? Wannan yaran da kike kallo kika ce a bar su yaran zamani ne, cikinsu ne watakila ɗanki zai ga wata ya ce yana so a arma mishi. To ashe kin ga in biki ba da gudunmawa wurin wa'ancin su gyaru ba, ke ma tarbiyyar ɗiyan taki za ta samu matsala. To za mu zo mu jiya magabata suke, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa al'ummu madarasa. Ita uwa wata makaranta ce, ita uwa mace wata fondasiyon ce wadda take ƙyanƙyasar da wasu al'umma na daban. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa ka kalla annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce na daga cikin taimakon da Allah ya mishi sai Allah ya bashi uwa ta gari. Aka ce yaya? Yace yana yaro ƙarami ɗan shekara 6 zuwa 7. Ku saurara da kyau ku ji. Yaron da bai wuce shekara 6 zuwa 7 ba, mamman shi za ta mutuwa. Kun san me tace mishi? Ce mai ta ya Muhammad kun rajulan, ya kai Muhammad ka zama namiji. Mu yanzu yaro mai shekara 6 sai ya zo ya yi tuntuɓe ya tarda uwar shi tana kuka ko? Ya tarda uwar shi yana kuka, ita ma ta rungume shi ta fara wani hawayen munahici, ko ba haka nan ba? To kaga duka wannan zai kashe yaro ne. Ba wai tarbiya bace zaka ga yaro dan ciwon kai in ya fara yi sai kaga uwar ta ɗauki salula ta kira uban tana kuka, a rugo a kai shi likita. To amma kalla mutuwa, uwa za ta mutuwa kawai kalma ta ce ma ɗanta ya Muhammad kun rajulan. To wannan kalmar sai ta ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa tun yana yaro ƙarami bai yarda bai zamna haka nan. Ku je ku karanta tarihin shi, har kiwo yake tahiya yayi ko dan ya ruha makan shi asiri. To yaran mu yanzu haka suke. Bayan uwa ta gama wannan ƙoƙarin sai wata mace ta amsa. Allahu akbar. Ita ce wa? Ita ce Khadija. Ta ci gaba da mi da tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda nace uwa ke tarbiyya sannan mata ta amsa. Yanzu ga alarama nan, da yadda kake kallon alarama yana ta ruwan ayoyin nan, in Allah bai sa gida hankali ya kwanta ba sai ka ga shi da ayoyin suna ta kokowa, ko ba haka nan ba ne ba? A wani ladani ne wa kiran sallah yake malam. Ga mikro.
Subhanallah. Dan shi sai ya hito da gudu daga cikin gida. A cikin mikuran ya mance, sai ce koma gida, kai da buksan darajar mutane ba, kai da uwarka. To kai yanzu sai an ce ma Mamman nan tashi mutum ne kirki ce. A to kun ga wannan ke nuna mata suna da tasiri ƙwarai. Duk ƙoƙarin da malami yake mai da'awa, in bai samu mace ta gari ba, za ta rogaza wannan aikin. Haka duk namiji duk ƙoƙarin da yake, in dai bai samu mace ta gari ba, to wannan ayyukan nashi ba lallai ya cimma abin da yake so ba. Kalla mu ɗauki misali a gulguje, ita Khadija. Abu na farko, Khadija sai ta sadaukar da duk wani abu da ta mallaka. A duk abin da Khadija ta mallaka ta sadaukar ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan taimakon addini da kuma al'umma. To in ka komo shi ma a wannan ɓangaren, zaka ga matan wannan zamanin kuɗin su ina suke? Daga adashe sai siyan uniform in ana biki, ko ba haka nan ba ne ba? Amma magana ta sa kuɗinta wurin sadaukar da wani abu wanda mai gidanta zai ci gaba, ko wanda ɗiyanta za su ci gaba, ko wanda al'umma za su ci gaba, yana da ƙaramci. Shi yasa yanzu ko gine-gine in kaga ana gine-gine, kaga an ce yanzu nan sai kaga malam ɗin nan garin an rasa makaranta ko masallaci na mace, ko sai ka yi nazari. A wanda mace ta yi.
Ana samu. Ana samu. Akwai, ana samu.
To ku diba da kyau. Yanzu dai ka diba fa, wai ana nema abin yana ta ana akwai ana babu. To kaga wannan ya nuna in ma akwai sun yi karamci ƙwarai, ko?
Na'am.
To amma akwai mata masu kuɗi ko babu? Malam, duk kuɗin na hannun mata suke. Duk in ka samu sai kaga sai ka je ka ɗaga hannu ka ce hajiya ɗauki abin da kike so, ki bar mana abin da kike so, ko ba haka nan ba? To ita kuma ba wani abu take sai ba, za ta yi ta gaba, za ta yi ta ci gaba ne da tarawa. To Khadija ta tara, sai ta ce ta sadaukar ma mijinta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan ya ci gaba da taimakon addini da al'umma. Yana da ɗaya daga cikin abin da ke ba namiji nutsuwa a gidan shi shine ya sakankance ga matar shi. Yau akwai maza da yawa suna ɗarɗar da matansu, ko ba haka nan ba ne? To ba dare annan Muhammad sallam ƙarare ce duk macen da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita ya aljanna ce. To in kin je ki tambaye shi ki ce ya ka yarda da ni, zai ce to, zai ce ta ya za ni kin yarda da ke? A amma dai ta ciki na ciki, ko ba haka nan ba ne? To amma mace tana gane haka wurin namiji, kuma tana samun wannan wurin namiji lokacin da namiji ya gama gane cewa wannan macen ta sadaukar da komi nata saboda shi. To matan wannan zamanin da dama ba su da wannan hikimai. Ita tana kallon yanzu bari ta yi ta kaza, ta yi ta kaza, ta yi ta kaza, sai ta komo hanyar neman magani wai ta mallake miji. Da kyautatawa ake sayan zuciya ba da magani ba. Duk inda kaga mata sun haɗu gidan biki ko gidan arme, tallan magani ne ake, ko ba haka nan ba ne? Har makaranta wai tallan magani. Macen da ta amsa sunanta mace ai ba ta sayan magani sai in ba ta lahiya. To da kyautatawa ne ake samun duka abubuwan nan da kuke tunani. Kamar yanzu Khadija da muka ba da misali, kun ga sai ta sadaukar da abin da ta mallaka. To yanzu matar da kaga ta sadaukar da abin da ta mallaka gare ka, ka yi tunanin ka bar mata dukiyarka ta ci amanarka? Zai yi wahala. Kina ma'aikaciya, in wata ya mutu kin kwaso albashi ki zo ki baje su, ka ce ranka ya daɗe, ga su ka yi abin da ka ga dama da su. Kan wata ta ce haba mala. To ba san hikimar da ke da kwai cikin wannan ba. Namiji da ya amsa sunan shi namiji bai kallon kuɗin mace a matsayin kuɗi. In dai ya amsa sunan shi ko, zaka ga bai kallon kuɗinki a matsayin kuɗi. Ko abu kika nuho da shi sai ki yana ita can kamar yana kyama. Saboda mi? Yana kallon abin da ya kamata yayi ne ke kike yi. To dubara ce, in kina iya ma ki ƙara da hawaye, ki ce to, ya ce kuɗin da kika yi ta wahala yanzu gashi wata ya mutu, ki ce a to ai mai gida da kuɗin da ni duka naka ne, ka yi abin da kake so.
To yanzu da Allah wannan zai ji shakka ko zai jin tsoro in ya baki wasu kuɗi a wurin shi ko kuma yi wata kyauta wadda ya ƙara kuɗi sama ya tunanin za ki sa su wata hanya na daban. To ya ga kuɗin ma in kin samu shi kike ba. Kuma ba amsa ba za kawai dai dabara ce ta samun namiji. Irin wata rana ki hoshe da kuka ya tambaye ki kubura lahiya, ki ce ai alherin da kake ne duk ma da na kasa samu ko in ga wani miji mai shigen irin halin ka ma ya gagara. Ce me nike mai gida tun da ka almoni shinkafa ba ta yanke ba, kuɗin kayan miyan nan kullum sai ka ba da, ki tartsa ihu kina kuka yana lalaɓa kina ya haƙuri. Amma yanzu sai dai a ce me ka taɓa yi, yau shinkafa gidanmu ba ni ci, an ji kina ci, ya haƙuri, ba shi kenan ba. To duka maganganu masu daɗi da irin wannan abubuwa. To kun ga Khadija sai ta sadaukar. Bayan wannan da ta yi ko sai ta ci gaba da mi amfani da ilimin da Allah ya bata wurin taimaka ma mijinta ya cimma gurin shi. Wannan ke nuna mata su tashi su yi ma ɗiyansu tarbiyya na addini, su yi karatun addini kuma su yi karatun zamani. Kake bar ɗiyarki sai lakwal kaɗai, kuma kake bar ɗiyarki ta yi makaranta kaɗai in ba ya zama dole ba. Sabida mi muna cikin zamani ne wanda ake buƙatar duka guda bin. Yanzu malami ko da awaza ka yana da kyau 'yan bokon nan kaɗan ɗana ta, saboda wasu abubuwan da turanci ne za a zawa sai an ga yi labaru ga tele sannan ka komo kana alarama wai jiyan nan menene aka ce. To amma kaga in Allah ya taimake ka ka iya ko kuma matarka ta iya sai ta taimaka ma kan wannan. Saboda mi mata suke tarbiyya. Zan yi ƙetare misali na daga cikin amfanin mace in ta yi karatun lakwal ta yi karatun zamani za ta sa ɗiyanta ko? To yanzu kun ga mijinta ya huta ba sai ya ɗauko ma yaran shi repetitor a gida ba. Ba sai an ɗauko wani mushe ba wanda zai zawa ya rinka koya ma yara. Ita uwan nan ta san halin kowane yaro kuma ta san wace hanya za ta yi ta karantar da yaran nan nata karatu cikin sauƙi su gane. In ta yi mi, in ta yi karatun addini ta yi karatun zamani. Haka makaranta. Wani yaro yake in an ba su kamar exercise da mai zuwa makaranta malam. Kowa sai ya je sai ya ce a ce kowa ya je mammashi ta yi mishi. To shi yaro a makaranta an ce mai duk wanda bai iya ba jahili ne. Ya ga abokin shi kullum yana kawowa, shi bai kawowa, sai ya ce ma abokin shi in mun tashi daga lakwal ka ce ma mammaku na zo ta mini, ni mamma ta jahila ce ba ta yi karatu ba. To shi yaron bai san munin kalmar jahilci ba, shi dai an ce mai wanda bai iya ba jahili ne. Ko ba haka nan ba ne ba? To ana buƙata mata su samu wannan ilimoma saboda za su taimaka ma mutane, sannan su san ilimi na zamantakewa. Kadiba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya je a cikin kogon nan ko da aka tsorata shi, mala'ika ya zo ya kama shi ya mace shi ya ce mishi iqra kai karatu ko. Yanzu ko da ya zo gida me ya ce ma Khadija? Zammiluni lulluɓe lahiya, ya ce ya ga aljani. Malam yanzu ka taso daga wa'azi Allah kiyaye. Ha? Ka je gida ka ce kayi karo da aljani, sai ta ce ta gida a turo katta, ko ba haka nan ba? A? To amma da yake Khadija mace ce wadda take da ilimi a lokacin su, kace tana da ilimin addini, tana da ilimin zamani da ilimin zamantakewa, sai ta ce abadan, har abada Allah ba zai kumyata ka ba. A? Ta ce kai mutum ne mai gaskiya, kai mutum ne mai amana, kai mutum ne mai taimakon marayu. Ta yi ta gayin kalite na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna zamana ana nan sai ya sake cewa gashi nan gashi nan wurin fa. Da yanzu ina ji ko malama ce ta taga za ta hita, ina ji malam.
Ga
Ga aljani ya tunkaro ɗakin ta saman ganin ta mijinta yana ga aljani nan ga aljani nan. Sai mai ƙarin hali. To amma in mace ta samu ilimi sai ta gane to in aljani ne ai bai isa ya cutar da ita ba sai da izinin Allah. Ko ba haka nan ba ne? In kuma aljani ne in kin ruga kin isa ki tsere mishi, baki isa ba. Sai ki kwantar da hankalinki, kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Sai Khadija ta ce ma annan Muhammad sallam ha abada Allah ba zai kumyatar da kai ba. Sai ta yi amfani da irin ilimoma wanda suke amfani da su a lokutansu. Ta ce in shaiɗanin aljani ne ta gani, in shaiɗanin aljani ne don ba ta tunanin mijinta saboda mutumin kirki ne ya haɗu da irin wannan abubuwan. Su kuma a karatunsu can abin da suka gada uwaye da kakanni an nuna musu kuɗi ba tun can da, wai in mace tana bayyanar da tsiraici aljani na iya shiga jikinta.
Gashin kanta ma, amma yanzu zaka ga yarinya ce musulma, ɗiyan musulma, in za ta lakwal cire hijabin take ko? Ka rasa ina mamata lokacin da ta hito ko kuma ina babanta. Wata koma yahi ba ta sa take tahiya lakwal da sunan mi, da sunan wayewa. Khadija sai ta rinka jan gashin kan, ta rinka jan kallabinta sannu sannu, taga in aljani ne ho zai ƙara tunkaro su, saboda mi shedanin aljani yana son ya ga mace tana bayyanar da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ce kar ta bayyana, to tana bayyanar da gashinta. Ta ce kana ganin shi, sai ya ce ya fara nisa, yana nisa, yana nisa, ko da ta cire gashin kallabinta sai ya ce ya bar ganin shi, sai ta ce to ba aljani ba ne ba. To ilimi ta yi amfani da shi ko? To in tumki aka armoha tukunya wadda bata san komi ba. To kun ga sai ta ƙarfa manzan Allah. Abu na farko da manzan Allah ya zo da matsala, namiji zai kwaso wata matsala ta waje ya shigo da ita cikin gida. To ana son mace ta iya jeran wannan matsalai. Shi yasa misalin da magabata suke badawa, namiji in zai arme, ya armi mace na ta yi shi abu uku ko? Ya hita abu uku, su haɗa abu uku. Na daga cikin abubuwa guda uku da ake son mace ta hi mijinta, ta hi shi haƙuri. Sabida mi zai kwaso rigima waje ya shigo da ita cikin gida, kuma in biki yi wasa ba kanki wannan rigima za ta ƙarewa. To amma yana shigowa, in kika gane an taɓo shi daga waje, sai ki sanya zaki mu'amala da shi. Wani namijin yana da sauƙin kai, in kika tambaye shi lahiya sai ce wai yanzu daga mun tashi daga wurin wa'azi ne wani ɗan agaji yake nema ya gaya mana. Kai mai gida, ɗan agaji ko ni ba sai in buge shi ba. Adala bari ɓata ranka. Misali wai nake yi kama abin da zai ji shekaran jiya ne ina ji can makaranta muna karatu da mata, nake cewa ki taimaka ma mijinki in ya shiga rigima. Kamar ya ce irin wannan ya zo wani yana sa in sa da mijinki, kawai ki zuro hannu ki kashe shi da mari, a yi ta rigima. Misali ba hosi ba, amma dai wai kamar ki bashi goyon baya lokacin da ya shiga cikin wani abu, amma ya kasance yana da gaskiya. To amma kun ga a gurguje uwa Khadija sai ta ci gaba da amfani da wannan abubuwan kai tsaye, sai ta ce ma manzo Allah to ba aljani ba ne ba. Sai ta taimaka mai da shawarwari wanda za su sa su je inda za a bayyana musu haƙiƙanin abin da ke damun su, sai ta yi ishara zuwa ga wurin wani malami. Amma da yanzu ne fa sai dai a je wurin bokaye ko 'yan bori ko kuma 'yan tsubbu. Yau har mata masu addini in jarrabawa ta same su sai ka ji an ce suna ta wurin bokaye da sunan wai bari su yi, in sun yi su je su tuba. Aikin banza, aikin wohi. Kun san haɗarin shirka ko? Yau in Allah ya sa mutum ya je shirka in yana da shekara 40, to duk sallar da ya baya ta lalace. Duk azumin da ya da biyayya ma uwaye da karatun Alƙur'ani, duk wata abin mai sunan ibada ta lalace, amma zunubin ki yana nan. In kin tuba fa, muna fahimta? To yanzu ƙaddara shekara 50 ko 60 kika ibo, kina da shekara 40 kin je wurin boka, bayan kin je kin tuba amma duk aikin ki ya lalace. To yanzu shekarun nan SK kina iya rikifiran wancan abubuwan da kika rasa? Bai zai yi wahala. To shi yasa ku yi haƙuri, kakku wani abu da bai taka kara ya karya ba ko na rashin lahiya ko na kaza ya sa ku rinƙa bibiyan mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi mi a ƙaurace musu. To mata tun can da sun kasance suna ba da gudunmuwa. In ka ɗauki misalin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, na farko malama ce a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Aisha likita ce, Hafsa ma likita ce, duk a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma matan wannan zamanin Allah ramma ba su iya tuwo ba, ba su iya magana mai daɗi ba. Ita bayan WhatsApp da Facebook da TikTok da kallon arewa ba su iya komi ba. Amma matan da duk ba haka ba ne. Yanzu tsohuwa in ta shigo cikin gida, malam, ta ji jariri na kuka sai ta ce wannan yaron ciwo kaza ne ke damun shi. Haka ne, uwar tana nan tunda tumkiya ce ba ta san menene ba, ba ta san abin da ke damun shi ba. To kun ga Aisha ta ce lokacin da manzon Allah ya kwanta rashin lahiya ina kusa da shi.
Sai 'yan ƙabila kaza ko 'yan gari kaza su zo su ce me ke damun manzo Allah, sai a ce kaza, sai su ce mu a wurinmu in mutum na fama da cuta kaza, kaza ake mai, kaza ake mai, kaza ake mai. Aisha ta ce sai ta samu ilmomi da dama na sanin maganinnika. Akwai fatoyin da su Aisha ake zawa a tambaya. Ita kaɗai Aisha ta kutso cikin maza ta hadace hadisi wurin 2000. Allah sa nan makaranta akwai da ta hadace ko da 1000 ne.
Babban magana.
Babban magana. A? Amma dai akwai da ta hadace arba'una hadis ko? Har da allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi. Har da hadisi guda 40 ga su tun can da Hausa Aisha sun hardace 2000 har da wani abu. Imam Ahmad bin Hanbal ya hardace hadisi kusan miliyan 1. To me kike yi? Lantana? A? Ana cikin niyya. An samu ko guda 10? To, mu tsaya dai na wurin. Kenan almuhimmu dai mata mu tashi mu yi karatu. To kun ga Aisha Allah ya ƙara mata yarda malama ce a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga irin su Hafsa. Sannan in ka ɗauko gudunmuwar da mata suka ba da wurin taimakon addini, in ka ɗauka irin su Nusaiba, irin su Ummu Aiman, kaga duka mata ne wanda suke sahabbai, wanda kai akwai ita Nusaiba har yaƙi ta kama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta yi yaƙin da an ji mata ciwo sama ga 13 ko 12. Yaƙi an zo ana ba ta labarin ɗiyanta, ai ɗanki wane ya mutu, ɗanki, ta ce wai ina labarin manzan Allah? Aka ce ai duk ɗiyanki sun mutu. Ta ce wai ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ta ce manzan Allah na raye. Ta ce to ai kowa ma ya mutu inda manzan Allah yana raye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ji mata wani ciwo, maluman tarihi suka ce inda aka datsa mata wuƙa hannu zai iya shiga. Wurin me? Wurin ta kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku je ku karanta yaƙuƙukan da ta shiga don ta kare manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana tahiya da su suna taimaka ma wanda ya faɗi ya ji ciwo ko su dafa abinci. Ta ga wani arni ya lallaɓo zai kai ya sara ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tashi ta ba da kanta. Ha? To ku yanzu ba yaƙi ba ake son ku yi fa. Me ake son ku yi? Ku tarbiyyantar da ɗiyanku, ku bi mazajenku. Ni mata suna bani mamaki maza. A ce ga aljanna ki, a ce na aljanna ki take, kuma yanzu a ce ba inda kika rina sai inda duk fa zuwa makarantar nan can dai ne aljanna fa malam.
Allahu akbar.
Ko ba can ba ne ba? In Allah ya sa matarka tana zuwa makaranta kai baka zuwa makaranta, ai ka shiga uku ka lalace. Daga ayin magana sai ta ce to kai kuma wa ya sanyo ka jahili? Ita malama ce. Wai tana zuwa makaranta. To kaga ai tana shirin rushe abin da take yi baki ɗaya. Miji na aljanna take. Shi yasa karin maganganonin nan da kuke ku ce miji goma ba goma ba ne ba, ya arme halak kashe shi halal, duka shegantaka ce. An wayi gari yanzu mata musamman ana sa musu cikin kai wai arme kamar wani abu ne wanda yake kamar za a tauye ki. Mace za ta yi ta ce ma namiji a'a ni kaza ni kaza ni kaza. Ina kika samu wannan ƙarfin gwiwa nake hito kenan ƙasa in sa kina zare ma mijinki ido? An ce aljanna take nan. Yanzu kaddara kun gama rigima da mijinki kika faɗi kika mutu. Kin samu mijinki yana yarda da ke kika mutu. To annabi ya ce kuma in dai mace ta mutu mijinta yana yarda da ita zai samu aljanna. To ke kuma sai da kika gama masiha kin zo mala ya miki arba'una hadisi, ke kin je kin yi arba'una hadisi da tashi hankali da masiha duk kin haɗa mai. To mata ku taimaka ma mazaje wurin yi masu da kansu mazajen. Akwai matan da suke koya ma mazan su kyauta, akwai matan da su suke sa mazan su su rinka zuwa makaranta, akwai matan da su suke sa mazan su su rinka sadar da zumunta. To amma matan wannan zamanin mahi yawanci sai dai su sa maza su rinka yanke zumunta, sai 'yan kaɗan daga cikinsu.
To amma kun ga irin wannan magabata ba haka suka kasance ba. Kun ga su kamar yadda muka ce muku yaƙi suka yi suka ba da dukiyarsu ko, to ku yanzu ba yaƙin ba ake son ku yi. Babban abin da ake son ku yi shine ku ba da dukiyarku in kuna da. Bayan dukiya sai ku sadaukar da kawunanku, sannan ku taimaka ma mazajenku wurin taimakon addini. Ku ƙarfafa su, sannan ɗiyanku ku yi musu tarbiyya kansu taso su taimaki wannan addini. Wanda aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kan kowane musulmi, taimakon wannan addinin. To yanzu in ka ɗauko irin misali wannan mun ce irin gudunmuwar da suka ba da ne kan wurin abin da ya shahi addini. To a gurguje akwai gudunmuwar da mata kuma za su badawa cikin al'umma bayan irin wannan ɓangarorin. Shi ne mi abin da ya shahi abin da muka tattaɓa bayani kan shi shine na tarbiyya. Ki dage tun yaron kina ƙarami, babban abin da kike fata ɗanki ya zama na mutumin kirki wanda zai taimakon mutane. Kai su magabata sun kasance kamar yadda wani daga cikin magabata yake ce ma ɗiyan shi, ya girmama su kahin ya aihe su, ya girmama su bayan ya aihe su, suka ce baba mun san ka girmama mu kahin ka aihe mu. Eh, bayan ka aihe mu, amma baba wace girmamawa ce kai mana kahin ka aihe mu? Ya ce na kalli uwa wadda ba wanda zai kallanta ya zage ku saboda ita. Wata yanzu budurwa ce sarmayinta 17 cikin unguwa. Waga ai baki gare ta, an mata ba, mamansu ta mata baki watakila bata sani ba tun tana jaririya ya kama ta, sarmayi 17. To yanzu wannan matar ko sai ta bar maɗiyanta abin gayi. Sai ɗanta ya wuce a ce kai, a ai tsoho budurwa ta ce, inna lillahi wa ko ba haka nan ba ne ba. To ku taimaka wurin mai wurin tarbiyya. Ke karan kanki na farko ki zama na mutum ne kirki. Ke karan kanki ki tambayi kanki tsakani da Allah halayya masu kyau wanne kike da? Wanda baki da ki yi ƙoƙari ki nema. Sabida zamantakewa ki mutum ya kirki shine zai sa ki samu ɗiya mutanen kirki in kin Almu mutanen kirki. To duka miƙe tare, sannan mata suna fara tarbiyya ne tun kahin ɗaukar cikin yaro. Shine mi ta hanyar taimaka ma mazajensu da tunatar da su lokacin da suka zo mu'amala da su na arme da addu'a. Dan mazan tubarkalla Allah ya mana arzikin jahilai. Wallahi. Wani namijin budo ne cikakke komi bai sani ba, saman bukumin umarin mala. Kaji an taɓo. To ku taimaka musu, ku tunatar da su lokacin da aka zo mu'amala, saboda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk namijin da ya zo mu'amala da matar shi sai yayi addu'a Allahumma jannibna shaitan, ya ce in Allah ya kaddara ciki zai samu a wannan mu'amalar tasu to Allah zai ba wannan yaron kariya. Ko? To sai ki tunatar da shi ranka ya daɗe kayi addu'a, ko kuma ki rinka karantawa yana ji, in Allah ya taimake shi sai in ba haka nan ba ɗan nan sai ya sa ki kuka. Wani yaron kai da kanka in ka kalle sai ka rinka cewa anya wancan ɗan mutum ne ko? Ko ba haka nan ba. Wata uwa za ta zauna ta kalli ɗanta tana shakka anya ɗanta ne, a masanya aka miki likita ba ɗanki ba ne ba. Saboda mi an ƙaurace ma wannan. To a gulguje bayan wannan shine sai abu na gaba shine wurin mace lokacin da Allah ya azurta ta da ciki. Mata da dama suna wasa da wannan. Za ka ga ita mai ciki ce amma duk wata tsohuwar gulma da ita ake ko kumya ba ta ji. A za ka ganta tana sauraron waƙa, za ka ganta tana wasu abubuwa. To wannan yana da alaƙa a likitance ma kan yaron da ke da kwai cikin cikinki. Ana son mace mai ciki ta maida abin sauraronta shine Alƙur'ani. Sannan kullum tana addu'a Allah ya sa wannan ɗan da ke da kwai cikin cikinta ya zama na mutumin kirki ne. Allah ya sa mai taimakon addini ne, Allah ya sa mai taimakon al'umma ne, Allah ya sa shi ne sila na tsirata duniya da lahira. Amma mata ba su yin wannan, sai dai in sun haɗu gidan muke su yi ta tarbiyya ta lalace. Ko ba haka nan ba? To Alaramma, magabatan nan ya suke yi? Mu ɗauko misalin Maman Maryam da ta samu ciki mi ta ce? Rabbi inni nazartu. Wa iz qalat imra'atu Imran.
وإذ قالت امرأة إمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Jazakumullahu khairan. Kun ga Mamman Maryam, Maryam wannan uwa Annabi Isa, mammata ko da ta samu ciki sai ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Allah, cikin nan da nike da na sadaukar da shi, na yi bakancan shi zuwa gare ka, duk abin da ka bani ya Allah zan sadaukar da shi kan yi ma addinin ka hidima. Ita abin da ta so kamar da malamai suka ce Allah ya bata ɗa namiji wanda zai ci gaba da gwagwarmaya ta addini. Ko da ta aihu sai ta ce qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Allah ga ta dai na aihe ta mace. Ko Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, ai Allah ya hiki sanin me kika aiha. Walaysa dhakaru kal unsa, ai ba kowane namiji ba ma ne yayi daidai da wata mace. Akwai mata da yawa wanda sun make mazaje, ko ba haka nan ba? Sai ta ce wa inni sammaituha Maryama, Allah ga dai diyan nan tawa tunda na aihe ta na sa mata suna Maryam. Wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha minash shaitanir rajim. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare min wannan diyar tawa Maryam da zurriyarta baki ɗaya daga sharrin shaiɗan. Kadiba tun tana da cikin ta yi bakancan cikin. Mu fa yanzu bakin da aka ga cikin ya fara girma, watakila ɗan yana da ƙaton kai, cikin yana ta girma malam, sai a fara hiddo a tanwohi, ko ba haka nan ba ne ba? Bata sani ba fa ita da cikin wa zai kai lokacin aihuwai, ko mutuwa za ta yi, ko ɗan bai zawa da rai, a'a duka ita ba shi ba ne matsalarta. Yanzu dai a yi ta hiddo a tanwohi, wata ma sabida araban ai sai ta je ta ci bashi, so take wankan sahe daban, na rana daban, na marice daban, na dare daban. Ana aihuwar ɗan fa sai a ɗauka a ɗora saman staci ko? To amma kaga magabata ba haka suke ba. Ana aihu, tana aihuwarta sai ta ce rabbi inni u'izuha bika, ya Allah ina roƙonka ka tsare min wannan diyattawa. Wa zuriyatiha, ba ita kaɗai ba, ya Allah zuriyarta kaf ina roƙonka tsare mini ita. To yaya haka muke koko ko haka kuke? Shi yasa kaga su ma jarirai yanzu sun zama 'yan duniya, in za a mai hoton yadda ka san sai ya shirya. Wani jariri in aka mai hoto wallahi kamar an ce gyara position ɗinka. A haka ne ko ba haka ba?
To duka wannan ba shi ba ne ba, babu gaira. Abu na gaba shine wannan ɗan in kika ɗauka kika ɗora saman staci, wani zai iya tanka miki shi in yana da baki wa. Annabi ya ce kuma babban abin da ke hallakar da al'ummar wannan zamanin, ya ce shine kambun baka. Annabi ya ce da akwai abin da zai ture ƙaddara Allah, shine kambun baka. To al'umma da dama suna fama da shi. Kaga yaro ya taso lahiya lau yana karatu, zuwa gaba kaga ya lalace, ya zama baki ne. Malaman ruqya kuma sun tabbatar da cewa kwanda sihiri da wannan kambun baka, saboda Annabi Muhammad sallam ya ce kambun baka shi ke sa raƙumi cikin tukunya, shi ke sa mutum cikin rami. Malam Wahida Abdulsalamu Bale cikin littafin shi Sarimul Battar ya kawo labarin wata mata da ta aihu, irin 'yan barka wasu suka tanka yaron, yaron ya bar amsan nonon uwa, baki ya kama shi. Sai da ya zo ya ce ya yi mishi addu'o'i da abubuwa wanda suke lalata kambun bakan nan, ana maida shi, sai yaron ya amshi nono. To yanzu matsalar ke baki san wanda ya miki ba, saman statue kika dora, wata ta ɗauka ta ɗora, wata ta ɗauka ta ɗora, biki wannan addu'a ba. Sannan tarbiyya na gaba shine mi, wannan yana da alaƙa da maza, shine na farko a neman ma yaro suna mai kyau. Yanzu sunan ma mata suke sawa. Ita wata munafika wai tun kafin ta yi armi malam duk sunayen ɗiyan ta gama zana su, ta san nawa za a bata. Ita ta san nawa za a bata, duk ta gama zanawa, daga wane, daga Tanko sai Murtala sai Hadi sai Siraji, haka za ta yi ta zano su.
Masu nan suna manga, masu nan can na manga.
Kuma yanzu ina suke ɗauko sunayen? Cikin film. Wata kawai daga ta ji ayin wani film an ɗauko wata an sa mata sunan ƙarya. Ita wadda aka yi film inda ita ba sunanta ba ne ba, ita a film in ma sunan ƙarya aka sa mata. Ke kuma ki ɗauko ki sa ma ɗanki ko ɗiyarki wadda kika ɗauki ciki wata 9 har da wasu abubuwa. Wani bala'i ya huce wannan? Kuma ki rasa abun koyi sai ɗan film. Film dukkan shi ƙarya ne fa. Na taɓa gaya muku, wai mun zo wa'azi, malam me hukuncin mutumin da ke kallon film yana kuka? Na ce ɗan iska ne. To me hukuncin shi?
Gaskiya.
Ɗan iska ne mana. To kai yanzu a tsara ƙarya, duk ayoyin da ake jawa kalli yadda malam ke karatu ba kai kuka ba. A wai sai film ƙarya ce fa. Ita ma wadda kaga tana kuka a cikin film daga an je kamera dariya take, wai kaga munafika tana wallahi me ha ba, subhanallah. Malam wannan in mutum ai sai jarrabawa. Bala mace ta rinka kuka, wai ta rinka an bata ta sai har ta rinka zagin wani munafiki juha, wai cikin filmin wancan munafiki ne. To ke fa mutum ne girgice. Sannan bayan suna, duk wani suna yanzu da kaji ya cika alan maji da mai da tashi, mata suka sashi. Daga kaji sunan wannan na mata ne. Ba su son sunaye masu albarka, ba su son su Abdullahi, su Abdurrahman, su Umar, su Abubakar, su Usman. Ta yi son a nemo wani suna duk unguwa ita kaɗai take da wannan sunan. To in alheri ne a ce ke kaɗai kike da shi, ai da wasu sun riga ki. Ku ba mu misalin wasu sunayen a irin wanda kuke sawa, irin sunaye wanda suke ɗaukowa cikin dandali. Kana ji duk sun riƙe ko malam? Kowace kala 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 suke ta badawa. Amma me su Khadija suka muku, me su Hafsa, su Aisha, su Ruqayya, su Zainab, me suka yi muku? Duka sun yi wannan yan film ɗin albarka. Duk wanda kuka ga yana film ɗan iska ne. In kuma kin yarda alheri ne, ki ba da mammaku ta hito uwar wani a cikin filmin, ba shikenan ba, ko ta hito matar Zango ko matar Ali Nuhu. A biki yarda ba, kuma kika tsaya kina kallo, ko ki ba da ɗiyarki ta ita da wani su hito suna rawa a cikin film ɗin. Koko ashe duk kun san ba alheri ba ne ba, to dan me za ku ɓata lokaci kuna kallo? Ke biki yarda ki hito ba, biki yarda mamaki ba, wani naki ma biki yarda ya shiga cikin wannan ba, kuma ki ɓata lokaci kina kallon wannan abun.
To sunaye masu kyau, mata ku ji tsoron Allah, ku bar maza ko kuma ku taimaka musu da shawarwari su sa sunaye masu kyau. Suna yana da tasiri kan yaro. Yana da kakkiyar da alaluko wani suna a ce ai ƙasashen Laraba yake da kwai, to sai mi? Ya kai Abubakar ne. Duk suna, wani malami yake cewa sunayen da suka yi kowane sunaye alkhairi shine sunayen annabawa, sannan sunayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai sunaye da dama wanda annabi ya sa, wasu ma sun zo da wasu sunayen saboda rashin ingancin su manzon Allah ya canza ya sauya musu da wa'ansu. Sannan yana daga cikin abin da zai taimakawa, bari mu bar na ɓangaren maza mu komo halau ɓangaren mata, saboda mata ne gaban mu, shine mi wurin shayar da yaro. Wata malam kamar tumkiya cikin adaidaita ko cikin mota zaka ga ta saki nona. Ɗanta yana sha ta saki baki tana kwana. Ba ku taɓa gani ba? To da Allah wannan me bambancin su da tumkiya? Wata gidan biki wa zaka gani. Wani malami ya ce mace mai kumya gaban mijinta ma ba ta ba ɗanta nono, balle cikin taron jama'a. Yanzu ko ina za ka gani suna yi, saboda mi ba su da kan gado, ba su da alƙibla, babu kumya. Gidan biki ko ƴar uwarki mace ai bai kamata ba in ba larura ba ta ga gabanki. Ko ba haka nan ba? To amma wata haka za ka gani cikin mota za ka ga wai ana ita ta saki. Shikenan in ma akwai wani ɗan akuya kusa shi ma ya zo ya ƙara sha ba shikenan ba. Subhanallah. To bayan wannan ko akwai wani tarihi da ake dangantawa ga Malam Imamul Hariri. Wani babban malami ne da ake danganta wannan tarihin zuwa gare shi, wanda ya rubuta ƙaramin littafin da malamin sunan littafin nan nashi Kahin Muqama. Ba a Kahin Muqama akwai ƙaramin littafi da ya rubuta. Subhanallah. Wani ƙaramin littafi ne ya rubuta, ku saurara da kyau. Da ya rubuta sai kai ma mamashi. Da ya kai ma mamashi, sai mamashi ta ce wai in dai shine ɗan da ta aihuwa ya rubuta wannan ƙaramin littafi, ai ya ci amanarta. Ga tarbiyyar da ta mishi, ana tambayar ta wace irin tarbiyya ce ta mishi, ta ce ba ta taɓa ba shi nono ba ta yi bismillah ba. Ke fa sai an sa a dogon ya ce sama mata ki kawo shi ki bugi kan ki ce amsa, ko ba haka nan ba malam? To ita ta ce kuma ba ta taɓa ba ɗanta nono ba ta da arwalla ba. To ba mutumin girki kike so ya zama ba? Ta ce sannan ba ta taɓa ba ɗanta nono ba ran tana ɓace. Ku diba da kyau. Sannan tana tashi cikin dare tana addu'a Allah ya tsare mata shi. Ta ce yanzu ya zo ya rubuta wannan ƙaramin littafi ya kawo mata. Malumai suka ce sannan ya rubuta wannan littafi mai suna Maqamatul Hariri, babban littafi. Da ya zo ta ce yanzu ta yarda shi ne ɗan da ta aihuwa. To ke yanzu ɗanki ko mai sashi bai iya mabudurwar shi ba, balle ya rubuta miki littafi. Ko ba haka nan ba? To amma kadiba wace wahala ta sha. Ibn Mubarak ko Sa'id bin Musayyib cikin su wani ya tsuha yake tashi cikin dare yana ƙiyamun laili. Ɗan ya ce baba ka bari ka huta. Ya ce yaro ina ƙiyamun lailin nan ne sabida kai, ina roƙon Allah ya tsare mini kai bayan mutuwata. Kin taɓa tunanin wannan? Ke dai ba sun je CZM ba to shi kenan. Wai sun je CZM ji sakara. Uwaye sun komo ba su addu'a kan ɗiyansu. Kalla ita wannan tana aihuwan Maryam ta yi mata addu'a, aiko ta zama mutum ne kirki ko? To wannan addu'a ba ta yi tasiri ba? Ta yi tasiri. Ku rinƙa tashi cikin dare mata, bayan ɗiyanku da kuke ma tarbiyya, ku rinƙa raya sallar dare da ƙiyamul layl da karatun Alƙur'ani a cikin gidajenku. Kun san macen da aka saka wadda Allah ya bi kwanta ko?
Hafsa sakinta aka yi, Allah ya bikonta. Me yasa? An ce sawwama qawwama. Wata ita da kiyamul laili sai ta azumi, kuma azumin ma in ta ga kishiyarta ko makwabciyarta irin taron nan ne da ake na unguwa, ka a ce ba musulma ce, ita ma sai ta ari hijabi ta tahi. To daga azumi ya wuce, ita da kiyamul laili kuma sai baɗi in Allah ya kai mu. Wata makarantar nan ma da mata ke zuwa ba ta zuwa. To ya za a yi ki tarbiyya? Tarbiyya abu ne mai wahala, musamman tarbiyyar ɗiya mace. Shi yasa annabi Muhammad sallam ya ba da aljanna, ya ce Allah ya ba da aljanna ga duk mutumin da Allah ya bashi ɗiya mata uku ko biyu. Wasu suka ce da an tambaye shi ma haɗe, in dai yayi tarbiyyar ta lahiya lau ya kai ta gidan miji, Allah zai ba da aljanna. To ya kuke tarbiyyar yara? Tarbiyya sai ana tashi cikin dare ana neman taimakon Allah. Sannan bayan kun ɓangare na shayarwa, akwai wani daga cikin magabata, an ga ilimin shi ne yana yayi yawa, yadda yake da ilimi tubarakallah. Sai aka tambaya wai yaya, sai baban shi ya ce shi tun da ya aihu wannan ɗan, ku saurara da kyau, bai yarda ya ci wani abu ba ko ya sha wani abu sai abin da ya nemo da halak in shi. Ya ce kai matar shi ma bai yarda ta shayar da ɗan ba. Zamanin ana ba da shayarwa, ya aka ya ce wata baiwa ya ɗauka ya aje ta cikin wani gida, ya ce katta ci katta sha sai abin da shi ya kawo mata. Ya ce ranar nan sai wani ya taimaka mata da wani nono ne ko menene da ta sha, ta ba yaron nan ɗan shi nono, ko da ya zo sai ga huskar yaron ta sauya. Ya ce haka ya ɗauki ƙahuwan yaron ya zazzaga shi sai da yaron ya hido wannan nonon. Kalla yadda suke da taka tsantsan. Mu mazan yanzu shi duk abin da ya gani ya dai samu ya kawo saboda tumkiya ya aje. Ba ruwan shi da tana zuwa makaranta ko ba ta zuwa, in tana zuwa izihinta nawa, akwai ci gaba cikin karatun ko babu. Duk matar da ta yi wata tana zuwa makaranta, mu'amala ta da mijinta bai sauya ba, ta bar zuwa, karatunta bai da amfani. To kina zuwa makaranta ba ni ganin komi, ai ko mu ci gaba da zama cikin jahilcin har mu kashe juna, ko ba haka nan ba? Shine ki mutu ko ni in mutu. To amma kina zuwa makaranta ba a ganin tasirin karatu tattare da ke. To bayan wannan shine sai abu na gaba, kula lokacin da yaranmu suka fara magana, menene ya kamata? Abdullahi bin Abbas ya ce abu na farko da ya kamata yaranmu su buɗe baki da shi shine kalmar shahada. Yara su san ma'anar la ilaha illallah. Mu yanzu yaran kamar shaidanu, ai yarinya karama daga an sa waƙa sai kaga tana gyaɗa kai, ko ina ta gani ana yi mammasu. Yanzu in kina sallah biki ga yadda suke zuwa ba, su zo su dinga da kai, wani yaro yana bisa fo haka zai zawa da shi da fandi su yi ruku'i, ko ba haka nan ba? To haka suna sa yara suna sa ido kan abin da kuke yi ne. Sannan ya ce ilimin da ke harko ku sanar da yaran ku tun suna ƙanana, ya ce ilimin littafin Allah. Yaya? Ya ce saboda shi ilimi na littafin Allah yana zama antivirus ne ga ƙwaƙwalwar yaro. In yaro ya samu karatun Ƙur'ani tun yana ƙarami, to yaron nan zai wahala ya lalace. Kuma yaron nan in kika sa shi lakwal sai kin ga duk yahi sauran abokan shi, duk abin da ya shiga sai kin ga ya bambanta da saura, saboda Alƙur'ani yana buɗe ƙwaƙwalwa kuma yana ba ƙwaƙwalwa kariya daga miyagun cututtukan da suke samunta. Sannan abu na gaba, su kula ɗiyansu da wa suke abokantaka. Wata uwai malam saboda sakarci, to kubura in kin ida ki jawo gidan, ni na shiga na kwanta, wai tana hira, wai in ta ida ta jawo gidan, a'a ki da liƙe gidan su yi hira waje sai da sahi ki buɗe mata ta shigo. Malam lokaci yayi ko? An yi awa guda? A ai to an yi awa guda. To ku diba ha, ku kalla yaran ku tun suna ƙanana. A Imamul Bukhari, Imamu Malik ko Imamul Bukhari, su bin nan cikinsu akwai wanda mammashi tun yana ƙarami, Imamu Malik tun yana ƙarami mammashi take shirya shi sai ta kai shi wurin malam.
Sai ta ce ka zamna ka koyi ɗabi'un malam kahin karatun malam. To yanzu sai ka shigo cikin makaranta ka tarda malamin kowane aji yana da budurwa. To wannan malamin mai tarbiyya ne ko mai rusa tarbiyya ne? Mai rusa tarbiyya ne. Akwai ko Malam Jamilu Zainu ne ko wane ne cikin wanda malaman namu na ƙasashen Laraba, na ji Malam Albani yana ba labarin wani daga cikinsu, ya ce mamashi yaron kaf yaro ne ƙarami, sai ake mamaki irin baiwar shi, sai uwar ta ce bakin da uban yayi baki sai ta ce maza ya tafi wurinsu ya zamna. Ta ce sabida mi yaron ya koyi mu'amala tun yana ƙarami. Yanzu nan in kaga mata sun taru sai ce kai hita daga nan mara kumiya, manya suna kin kashe kunne. To manya me suke yi? A yanzu nan ba kina son da yake ta zo ta zauna ba? Can me yasa kike cewa manya suna magana kin kashe baki munahika? Akwai munahika da ta wuce ki? Gulma ce kike yi, ba abin ƙwarai ba ne ba ko? Yace yanzu sai ya kai yaron nan duk abin da uban zai iya yi a gida tun bai balaga ba yana iya yin shi. Duk abin da uban zai iya yi, uban yaron da ya buɗe kai bai shakka in bai gida ya ce ka zo, yaro ƙarami shekara 10 10 zai tarban ka duk abin da babba zai ma zai ma. Wurin uban shi ya koyi wannan. Sai a ce daga baki sai ta ce ka je ka zamna, sai ya samu karatu kuma ya koyi zama da mutane, ya koyi zama da manya. To haka magabata suke. Imamu Ahmad bin Hanbal su Imamu Shafi'i daga cikinsu akwai wanda mamashi ta ce ita take ɗaukar shi, Imamu Ahmad bin Hanbal take ɗaukar shi ta kai shi makaranta, ita take ɗaukar shi ta kai shi masallaci, yaro ƙarami dan ya samu sallah. Ku saurara da kyau. Ta ce haka ko da sallah asuba, in akwai sallah asuba a ce za a wani darasi, ta ce haka za ta tashi ta shirya shi yana ƙarami sai ta kai shi wannan masallacin ya yi sallah ko ya ɗauki darasi. To yanzu wata uwa duk sai ta gewaye Madawa da ƙahuwa munahika kaga tana sallah daga zamne. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wa'azi daga Sheikh Albani, masha Allah, barakallah. Mala ya karantar da mu game da alkhairi mai ɗimbin yawa, ya muna bayanin wato irin gudunmuwa wadda mata suke badawa a cikin zamantakewa. Na'am, kenan kun ga babbar tarbiyyar da ake so uwa ta samu, kamar yadda Mala ya bayyana muna, shine lalle uwan nan ta zamanto tana da aƙida, tana da kyakkyawan halaye. Sannan ya bayyana muna ba yadda za a yi a iya samun kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan halaye shine sai ke zo makaranta za ki koya wannan. Sannan makarantar ma ba kowace makaranta ba, dole sai mun bincika mun ga ina na ya kamata a ce mu zo mu ɗauko ilimi, domin ilimi addini ne. Da haka wani magabaci yake cewa unzuru ila man ta'khudhuna dinakum, ku diba ku gani wajen wa za ku amso wa addininku. Wani malamin ke da kanki ke san bai da aƙida, ba da tarbiyya, ba da kyakkyawan halaye, to me zai sa ki zo a wajen shi ɗaukar ilimi? Laraba suke cewa faqidu shay la yu'tihi, wanda ba da abu ba yadda za a iya baka abu. Kenan ashe sai ke zo makaranta ki koyi addinin Allah, makaranta ta sunna, saboda ki warkar da kanki daga samun tasfiya mai kyau, tatattar tarbiyya, ya zan ba ke ba shirka, ba zuwa wajen boka, ba zuwa wajen wani malami ɗan cibbo ko mai rubuce-rubuce ko mai ba da layu ko mai ba da sa'a. Duk waɗannan shirkiyat, duk shirkoki waɗanga da ake yi, ba ke ba su, don ki samu kyakkyawa aƙida, ki mutu akan wannan kyakkyawa aƙida, ki tsira a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu, Mala ya bayyana mana lalle mace ta zama mai ɗa'a, mai biyayya ga a gidanta ga mijinta. Duk lokacin da mace ba ta da ɗa'a, ba ta da tarbiyya a cikin gida, To akwai matsala ma har game da addininta, domin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi, idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, kuma ta yi azumin watan Ramadan ɗinta, kuma ta yi biyayya ga mijinta, to ta shiga aljanna ubangijinta. Kun ga aka haɗa waɗannan abubuwa biyu, shine yin sallah da azumi, ibada kenan, da kuma ɗa'a da biyayya ga miji. Haka a lokacin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida da shi da sahabbai, aka sallamo mishi. Ya ce ma wani sahabin ya je dibo wa yake sallama. Da ya zo sai ce manzon tsira wata mace ce take sallama. Sai manzon tsira ce a tambayo tana da arme? Aka ce eh, tana da arme. Ce to a ce ta wuce ke. Shine da ta wuce ke ta zo wajen manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ta zamna. Tambayar da ya fara mata shine ya ce ya kike zamna da mai gidanki, ya kike zamna da shi? Ta ce lahiya lau, ba matsala, lahiya lau muke zamna da shi, alhamdulillah, kaza kaza. Sai manzon tsira ce to a kiyaye, ihfazi fa innahu jannatuki wa naruki, ki kiyaye da kyau, dan hashi wannan mijin shine aljanna ki ko wutarki. Kenan kun ga ashe babbar tarbiyya ya zamanto kina da'a, kina biyayya ga mijinki. Sannan 'ya'yan da ake son ki ba da cikakkar tarbiyya gare su, kada ki zamanto kina zagi a gaban 'ya'yanki. Wata haka take yi, sai gaban 'ya'yanta za ta gaban mai gidan sai ta kalli wani ɗan nata ta kuma mai zagi, wai mai gidan ya hasalar da ita, tana so ta sabke hasalan ne ga ɗan nashi, amma da shi ake. Amma to kaga irin wannan abubuwan duka babu tarbiyya, domin duk abin da kike yi kina ɗauka ba komi na ba, to waɗannan 'ya'yan naki suna ɗaukar karatu ne. Duk yadda kike musguna ma mai gidanki, ko kike zalunci, ko kike abubuwan da bai kamata ba, to 'ya'yan na ɗaukar ilimi ne. Sannan na ɗaya daga cikin tarbiyya shine kamar yadda Malam ya bayyana muna, ku tabbatar da cewa 'ya'yanku dawa suke abuta. Yau za ki iya yin tsaye-tsayin daka kina ba ɗiyarki tarbiyya da kyau, amma wallahi akwai wadda take rusa tarbiyyar na a waje. Akwai 'ya'yan da sun hijin magana abokaninsu sama da na uwayensu, saboda ta ɗauka ita uwarta tana da wata aƙida ce ta mazan jiya waɗanda suka wuce su, ita kuma abike ta 'yar zamani ce. Don haka za ta zo tana faɗa ma abike ta cewa mamma ta ce in bar kaza, kaza ba kyau, in bar kaza, in bar kaza. Sai abike ta ce ki ɗauka ko ita mamaki tana faɗa miki maganganu irin na tsohi na da, ke ko 'yar zamani zaki zuwa kina yarda da waɗannan maganganu. Su ce kai haka nan na fa, haka nan ba ki ganin ɗan mun kallamin mamaki ɗaya yake da naki. To ka gani kenan. To kaga daga nan sai ya zamanto ta ɗauki abun da abikiyarta take faɗi fiye da abun da ma'aifiyarta take faɗa mata. Ashe kun ga lalle dole sai an kula da wa suke abuta, kuma musamman a wannan lokacin da muke na wannan abubuwan da sai a hankali. Salulin nan yau kuna ganin irin yadda yara suke da salulin nan. Duk wadda ba ta amsa salular ɗiyarta tana diba tana shiga, kuma matsalar mugunta ma salular da sun ɗauka kwada ake sa. In dai ta aminta ai kar ta sa komi, a bar ta buɗe. Amma nan wajen hotuna kwat, nan wajen bidiyo kwat, nan ma ko ina na wajen message, wajen mi duka duk ta tattare, saboda ga a ga muguntar da take yi. To kun ga a wannan lokaci bar ma yarinya salula haɗari ne, haɗari ne babba, musiba ne, sharri ne. Da haka ashe dole sai ke an kula da salolin nan su. In 'ya'ya ne maza sai ke kula da su da wa suke abuta, ki binciki salolin nan su, ki binciki kaza. Duk wannan wa yana shiga ne ƙarƙashin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku makiyaya ne, dukkaninku kuma sai an tambaye ku game da kiwon da aka ba ku. Sannan abu na gaba, kullum 'ya'ya a riƙa ɗora musu jin tsoron Allah da gaskiya a cikin al'amurra. Kenan sai ke uwa ke tsaye duk abin da a gaskiya shi kike yi. Sannan kuma ki sa ma 'ya'yanki su zamanto masu tsoron Allah a duk inda ake. To a lokacin nan ko ba tare da ke suke ba ko, to za su yin ɗa'a, za su yin biyayya, za su yin abin da ya dace. To amma in ki nuna cewa a ji tsoron ki kullum ki hirgita su, keta za su tsoro, to yalla ma in ba nan ba sa sallah.
In ba kya nan ba sa zuwa makaranta, in ba kya nan ba sa zuwa kaza, amma kina zamnar da su, ba sai ki ɗauko ice ba ko ta bulala kina ta ba su kashi. Zamnar da su, ki karanta musu duniya yadda take. Ki tsaya ki zamnar da su, ki nuna musu cewa kun gani ne ni ce ma'aifiyarku ko? Ina ƙaunar ku, ina son ku, ina kaza, muna tare da ku, yanzu mutuwa na iya ɗauke mu. Shikenan kun zama rayu. Kuma yanzu mutuwa na iya ɗauke ku. Kuna gani? To wa ya kamata a ce mun yi ma ɗa'a da biyayya, mun ji tsoron shi a duk inda muke? Ce shi ne Allah. To Allah nan shi ya ce a yi sallah. Allah nan shi ya ce a yi gaskiya. Allah nan shi ya ce a bar ƙarya. Allah nan shi ya ce a zanna kirki. Allah nan shi ya ce kaza. Kaga a lokacin nan ‘ya'yan su da an ce musu wance bari dan Allah, wato ta san wane ne Allah kenan. To amma da ba a bata wannan ba sai ce haba mun da ni mina na da an zo mama ta yi bubutan da ta yi ba shikenan ba. Baba da yayi kaza ni zo na hoshe mama kuka, na hoshe ido yana ta kuka, kaga ai dole mama ta ba baba hankuri, shikenan fa abin ya wuce. To amma in an nuna musu Allah, to a lokacin nan sai ka ga 'ya'ya sun tashi da kyakkyawan tarbiyya. A ƙarshe muna yi malam godiya wannan alkhairi da ya karanta da mu shi, Allah ta'ala ya saka mishi da alheri. Aha. To gashi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Afwan, na ce malam ya bani minti 2 musamman saboda ya taɓo ta gaba. Duk da maudu'in namu ba mu ida shi ba na tarbiyya, sai dai wani lokaci insha Allah. Shine abin da ya shahi portable wannan. Portable wadda take a hannun yara. To tana daga cikin abubuwa wanda yanzu su ne Turawa suka ba gaba wurin su ga sun rogaje wannan tarbiyyar tamu. Yanzu dai zan ce musamman uwaye sun san lokacin da Turawa suka karya mu ko suka zo suka yi colonization, wannan mulkin mallaka. To yanzu babban abin da suka ba gaba shine suna son wannan gyar in ya ci gaba, amma a distance, daga nesa. Sai suka ce to wasu hanyoyi ne ya kamata mu bi don mu cimma abin da muke so? Suka ce abin farko shine za su yi amfani da mace. Sabida me? Mace ita ce uwa al'umma. Ai haka mawaƙi ce ko? Respecter la femme, c'est la mère de l'humanité. Suka ce bayan mace sai mu yi amfani da réseaux sociaux, wasa'il ilam, wannan harkar portable, tele, kaza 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 kaza. To yanzu ba wani wuri da tarbiyya take lalacewa har da matan auren. Yau wata mace da mijinta zai amshi salularta, wallahi ba ta kwana gidan shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi wata mace bala'in da ke da kwai cikin salularta ya isa ta da garin Madawa kaf. Ita kaɗai ta ƙunƙume shi cikin salularta. To uwa uba ka koma wurin 'yan mata da samarin duka. Sai ki ga munahika ta shige cikin dara ba kwana ba take wallahi. Kai yanzu sun samu method, kayye suke ɗauka sai su sa portable in tsakiya suna message. Ai kun gani ko sun sani. Haka su ma mazan. To wallahi in dai ba kun ga buƙatar salula ta zama dole ga yaran ku ba ma kar ku ba su. Ku bari can in sun yi arme su tai can gidan mazajen nasu in sun ba su dama su yi. Wallahi na kama yarinya portable ɗinta na amsa, tana danna portable. Ta gangan sai na hige portable, na ce ta kawo mini portable ɗin. Za ta, na ce kina taɓa wani wuri sai na mare ki, kawo portable ɗin. Yanzu da na shiga ina bincike, Allah kaɗai ya sa abin da na gani. In na gaya muku watakila wata nan saboda imani sai ta yi kuka. To uwaye ku kula, ku kula, ku sa ido ƙwarai. Wallahi ku zama na uwayen zamani, ku waye duk inda ake shiga cikin salulan nan ki shiga, in ya zama dole sai ta shiga salulai. Wani biko tana tsaka aiki da salular, ki amshi salular kwana 2 ki riƙe. Ki ga da wani ɗan iska da wani ɗan iska za ki kira, zai kira. Wani yana kira cewa zai alo matata, Ki ce gidan uban wa ta zama matarka. Ko ba haka na ba ne ba? Wallahi sai kin ji magana da tension za ta buge ki. Wallahi ku sa ido haka maza. Bayan portable wannan sai dai wani lokaci yana daga cikin abin da za mu magana kan shi, shine ku rinƙa bibiyar yaran ku lakwal. Ku saurara da kyau, lakwal. Wai ki ga saka in 'yan lakwal da hoda da madibi, ke karuwa ce? Uban wa zaki makwalliya lakwal? A lakwal in wallahi ku rinƙa bincika abubuwan da suke sawa cikin sakutocinsu, sannan ki san 'yar in tashinsu a kowace rana. Ki je lakwal in, ki ce a baki amfuluwa ta class kaza, wata rana kwatsam ki je lakwal in ki ga tana cikin class ko ba ta ciki. Ki ce ta zo, tana zawa ki ce in ga saka inki, ki zazzage ki ga da mi, wallahi in kin ga wani abun ko subhanallah. To Allah shiryar da mu. Malam bismillah, na gode.
Masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah, kenan dan dai ya zamanto lokacin ya ƙure da mi da mi da mun saka ma malam ya ta zubo muna. Gaskiya gaskiya, to amma kaga dole ya tsaya li'anna li kulli shay'in haqq. Ko ziyara da haƙƙi ko ba haka. Wata yanzu tana can bata ma yi tuwon rana ba. Kaga ya ce a tasha to an zo a samu lada ana katake da magida. To kuwa ma a tsaya bakin nan insha Allah. Muna fatan mala Allah kai ku lahiya, Allah ya muku tahiya mai kyau. Waɗanda suka ara mana kunnuwa suka saurara ga baki ɗaya da mu da ku, Allah ya muna tukuci da gida aljanna. Allah muna roƙonka Allah da sunayenka mafiya kyawu ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, kuma ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Allah ka kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Wannan makaranta Allah ta'ala ya sa muku albarka ga baki ɗaya da ku da malamanku. Allah muna roƙonka yadda ka haɗa mu a wannan wuri ka haɗa mu gida aljanna. Waɗanda duk suka yi sanadiyya da dalilin haɗuwanmu a wannan wuri, Allah ta'ala da mu da su duka a muna tukuci da gida aljanna. A nan sai mu ce subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.